One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Isra'ila ta ƙaddamar da sabbin hare-hare a Gaza bayan rushewar tsagaita wuta. Dakarun sojin Isra'ila sun ƙaddamar da hare-hare a yankin Gaza da safiyar Talata, wanda ya kawo ƙarshen tsagaita wuta da aka kulla tun watan Janairu. Hukumar Lafiya ta Falasɗin ta bayyana cewa akalla mutane 100 sun mutu, ciki har da yara da dama, yayin da hare-haren suka ritsa da yankuna da dama kamar su birnin Gaza, arewacin Gaza, Deir al-Balah, Khan Yunis da Rafah. Sojojin Isra'ila sun tabbatar da kai hare-hare kan wurare da dama, tare da bayyana cewa za su ci gaba da farmaki har sai sun cimma burinsu, kuma ba wai ta sama kaɗai za su tsaya ba. Wannan farmakin ya fi girma fiye da hare-haren jirage marasa matuƙa da Isra'ila ke kaiwa kan mutane da ake zargi da kasancewa 'yan ta'adda. Rikicin ya sake barkewa ne bayan shafe makonni ana tattaunawa kan tsawaita tsagaita wutar da aka cimma tun ranar 19 ga watan Janairu, wanda ya ƙare ba tare da cimma matsaya ba. Ƙungiyar Hamas ta zargi Isra'ila da karya yarjejeniyar tsagaita wuta, tana mai cewa hakan ya jefa rayuwar fursunonin Isra'ila 59 da ke hannunta cikin haɗari. A nata ɓangaren, ofishin Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya ce Hamas ta ƙi sakin waɗannan fursunoni duk da tayin da jakadan Amurka Steve Witkoff ya yi. Isra'ila za ta ƙara matsin lamba ta hanyar amfani da ƙarfin soja kan Hamas daga yanzu, inji wata sanarwa daga ofishin Netanyahu. Gwamnatin Amurka ta tabbatar da cewa Isra'ila ta nemi shawarar Washington kafin ƙaddamar da waɗannan hare-haren. A cewar sojin Isra'ila, sun mayar da hankalinsu ne kan shugabannin Hamas da cibiyoyinsu. A halin da ake ciki, masu shiga tsakani daga Masar da Qatar sun yi ƙoƙarin cimma matsaya a Doha, amma tattaunawar ta gaza. Isra'ila, tare da goyon bayan Amurka, ta buƙaci a saki sauran fursunonin Isra'ila a cikin Gaza domin tsawaita tsagaita wuta har bayan watan Ramadan da kuma bikin Passover na Yahudawa. Sai dai Hamas ta dage cewa dole ne a tattauna kan kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya da kuma janye sojojin Isra'ila daga Gaza, kamar yadda yarjejeniyar farko ta tanada. Muna kira ga masu shiga tsakani su ɗora alhakin karya yarjejeniyar akan Netanyahu da mamayar da Yahudawa ke yi, inji Hamas. Duk ɓangarori biyu na zargin juna da karya yarjejeniyar Janairu, amma har zuwa yanzu ba a koma yaƙi gaba ɗaya ba. Tun da farko, Isra'ila ta dakatar da shigar kayan agaji zuwa Gaza tare da yin barazanar sake fara yaƙi idan Hamas ta ƙi sakin sauran fursunonin da ke hannunta, duk da cewa Isra'ila ba ta bayyana cikakken bayani kan hare-haren da ta kai da safiyar Talata ba. Hukumomin lafiya na Falasɗin da wasu shaidu sun tabbatar da cewa an yi ɓarna mai yawa a Gaza. Wani gini a birnin Gaza ya rushe, sannan aƙalla gidaje uku sun lalace a Deir al-Balah. Bugu da ƙari, an kai hare-hare a garuruwan Khan Yunis da Rafah, kamar yadda likitoci da shaidu suka tabbatar. Wannan rikici dai ya ɓarke ne tun ranar 7 ga watan Oktoba 2023, lokacin da mayaƙan Hamas suka kai farmaki a yankunan Isra'ila da ke kusa da Gaza, inda suka kashe mutane kimanin 1,200 tare da yin garkuwa da wasu 251. A martani, Isra'ila ta ƙaddamar da farmakin soja wanda ya hallaka mutane fiye da 48,000, a cewar hukumomin lafiya na Falasɗin, tare da rushe manyan gine-gine da asibitoci a Gaza. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta zo samun.
Ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.